Kashe wannan matashin mai suna Usman akan ₦100 a jihar Kano. Lamarin da ya faru a jiya Juma'a 16 ga watan 1 na shekarar 2026 a yankin unguwar Tudun Fulani, daidai farin masallaci da ke Kurna. Shaidun gani da ido sun tabbatar da yadda al'amarin ya faru, wanda tun da farko Usman ɗin da yake gyaran babur a gareji shine wanda yake bin wani matashi ₦100 da kuma hatsaniya da sa'insa ta shiga tsakaninsu akan wannan ₦100. Daga nan ne kuma wancan matashi ake zargi ya shiga gida, ya je ya ɗauko wuƙa tare da bin Usman, ya buga masa wuƙa a wuyarsa da ƙirjinsa da kuma cikinsa, kamar yadda yan uwan marigayi suka tabbatar da hakan. Suka kuma ƙara da bayyana cewa bayan caccaka masa wukan ne al'umma suka kawo ɗauki tare da ɗaukan Usman a gurguje domin nufar asibiti a bashi agajin gaggawa. Kafin a kai ga asibiti tuni rai ya halinsa, wanda yanzu haka yan uwa da iyayen wannan matashi mai suna Usman da aka yi ajalinsa suke kira ga mahukunta da su taimaka su shiga cikin wannan al'amari domin ƙwato wa ɗan uwan nasu kuma ɗansu haƙƙin kashe shi da aka yi ba tare da wani dalili ba. Inda rahotanni kuma a gefe guda suke bayyana cewa tuni wancan matashi da ake zargin sa'in sa ta shiga tsakaninsu akan waccan ₦100 da marigayin yake bin sa, bayan ya aikata wannan aiki tuni ya gudu, an neme shi a ransa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.